Guys, wannan bidiyon shine bidiyo na huɗu wanda za mu yi bayanin day 4 attendance. Kai tsaye abin da za mu yi, za ku shiga cikin browser ku kamar haka, ko kuma ku duba WhatsApp group naku da description, za ku ga mu ajiye muku link na wannan abu. Kawai link ɗin shine za ku shiga Chrome naku, sai ku sa bit, a ku rubuta bit kamar yadda kuke gani a rubuce a nan, sai ku sa bit.ly/onthejob_daily. Abun da za ku sa kenan kamar yadda muka saba kullum, sai ku danna alamar searching. Kai tsaye kuna danna alamar searching, zai searching, zai kawo ku waje kamar nan wurin kamar yadda kuke gani. So sai mu zo daidai nan wurin inda aka rubuta choose ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka kamar yadda kuke gani. So a nan za mu sa "This is my fourth time attending the training", tunda yau day 4 ne, sai mu danna next. Kamar yadda muka faɗa, duka procedures ɗin duka ɗaya ne, a bambancin kaɗan ne kawai. Bambancin yana nan ne da date da kuma topic da aka koyar. Sai date of the training, sai mu sa date na yau. So kai tsaye za mu danna, sai mu sa date na yau, mu danna set. Daga nan kuma email, sai mu sa email namu a nan gurin kamar da kuke gani. Sannan kada ku manta, mutum ɗaya zai iya yi wa mutane ko su nawa ne, muddin yana da email nasu da phone number su. Full name, sai sa sunana Ɗaha Aminu Chindo. Phone number, sai ku sa phone number ku a nan inda kuke gani, gashi nan ina sa nawa. Daga nan local government area, ya danganta daga wani local government kake. So ni ina Jalingo State, sai ku zaɓa state naku a nan kamar yadda kuke gani. So a nan, what specific topic or activity were most helpful to you? So abunda za ku zaɓa a nan, za ku duba mene aka koyar da ku a day 4. Abunda aka koyar da ku a day 4 shine za ku rubuta a nan wuri. So idan an koyar da ku digital skills, za ku rubuta digital skills, navigating through digital platforms. Duk wani abun da aka koyar da ku shi za ku rubuta. So kamar yadda kuke gani a nan, abun da aka koyar shine navigating the world of work. So shi aka koyar yau, sai ku danna wannan wurin da kuke gani, choose ɗin nan, sai ku zaɓa wannan wurin. Amfaninsa shine idan ka yi fundamental digital marketing certificate, digital skills certificate ɗin nan, wannan wanda ake test da Chrome ɗin nan, wanda in kun gama za su ba ku certificate. Idan ka gama shi, sai ka danna choose, sai ka danna 80% ko 100%. Idan baka gama ba kuma, sai ka sa level da kake. In kana 60 ne, in ma kana 40 ne, sai ka zaɓa ka sa level da kake. It depend on level da kake. In kuma baka fara ba, to kada ka sa 0, ka sa 20 ko 40. Amma yana da kyau a ce tun da yau day 4 ne, at least mutum ko da bai fara ba ya kasance yayin shi yau ya fara. Don wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da zai sa certificate ɗin yana ɗaya daga cikin requirement da zai sa project ɗin yayi complete. So mu anan mun gama, za mu danna wannan 80 ɗin, sai mu danna submit. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun submit. Sannan kada ku manta, submit another response, kamar yadda kuke gani, hakan na nufin za ku iya yi wa duk wanda kuke so, duk wani wanda kuke da details ɗin shi za ku iya cika mishi. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Sannan a ku je YouTube ɗina ku yi subscribe, ina kawo content da dama akan abubuwa masu muhimmanci, abu da ya shafi waya da kwamfuta, abu da ya shafi zamani. Shine sunan channel ɗin kamar yadda kuke gani a rubuce a nan, za ku rubuta shi kamar haka. So kuna rubuta shi Tahal Kurush Tech TV, wannan shine sunan channel ɗin, sai ku yi searching. Kuna searching zai kawo ku waje kamar nan, za ku ga alamar subscribe, sai ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan zai sa a sanar da ku duk wani bidiyo da muka ɗaura. So kun ga ire-iren bidiyoyin da muke a nan wuri. Sannan in ba ku yi attendance na day 1, day 2, day 3 ba, za ku zo playlist. Bayan kun zo playlist, za ku ga on the job kamar yadda kuke gani. Kun ga day 1, day 2, day 3, video uku kenan. So wannan bidiyon ma zan sa shi, zai kasance day 4. So wayannan su ne abubuwa da nake yi kamar yadda kuke gani. Ga videos ɗina da dama a nan wuri wanda ina da yakinin kun shiga za ku ji channel ɗin ya burge ku sosai da sosai. Sannan abubuwa da yawa da kuke nema za ku same su a nan da yardan Allah. So da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah taimaka.